Usman dan Fodiyo, ai mun faɗa a da'awatul islahiyya da shi Usman dan Fodiyo yayi. In aka samu garin ana addinin musulunci, waɗansu al'adu kuke yi waɗanda ba su dace da addini ba, to sai aiko da wasiƙa da rubutu da sakatarensa ko kuma jagora cewa a kai wa wannan sarki ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ku bar kaza, ku daina kaza. Haka sai na Shehu Usman ya dinga yi. Ashe ne da'awatul islahiyya da Shehu dan Fodiyo yayi. Amma ba yadda za a yi ka samu mutum yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, ka yaƙe shi, ka kashe shi, ko ka ce wai kayi jihadi, har kana kashe shi kana kabbara. Wannan ba jihadi kake yi ba. Ga yadda manzo sallama ya ce an kai wa Banul Mustalaqi hari, an kashe wanda suka kawo, suka nemi za su kawo ɗauki a cikinsu, an kashe su, an kama kuyangi daga cikinsu, daga ciki ma har ya samu baiwa a cikinsu. Wayannan fa ba musulmi ba ne ba. Amma wanda ya ce ka yaƙi dan uwanka musulmi, manzo ce mai ba sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu bi kufrun, tsantsar kafirci ne ka kana yaƙin dan uwanka musulmi. Kisa muke sake jaddadawa waɗanda suke da'awa da sunna su kiyayi taɓa ƴan uwansu musulmai masu la ilaha illallah. Yaƙin ɗan uwa, wato ka zage shi da sunan kana koyar da addini, amma ba abin da kake yi sai zagin sa, sai habaici, sai ci masa mutunci, to wannan yana nuna kai fasiki ne da lafazin manzon Allah. Kuma gashi nan a Bukhari, sibabul muslimi, zagin musulmi fasikanci ne. In ya ce la ilaha illallah ka ya gama da kai. Manzo Allah sallama da ya ce na umarce ku da ku yaƙi, umirtu an uqatila nasa hatta ne yashhadu an la ilaha illallah, fa iza qalu asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum, sai ce ne illa bi haqqil islam. Menene haƙƙin musulunci? Mutum ya zo yayi ridda, wannan babu laifi a kashe shi, jininsa ya halatta. Mutum ya ƙi ba da zakka, babu laifi a yaƙe shi dan a ƙwato zakkar. Mutum ya aikata fajirci, ya yi alfasha ta zina, ba laifin yana ya taɓa yin aure a sare masa wuya. Wannan duk haƙƙi ne na musulunci. Amma haka kawai babu da wannan, ka zo ka afkawa mutum yana la ilaha illallah kana kashe shi. A'a, annabi ya ce to kai da kai hakan sunanka kafiri da lafazin manzon Allah. Yasa a kiyayi bid'antar da mutane ko kafirtar da mutane ko shirkantar da mutane. Ka kiyaya, kai waye gaya maka abin da kake yi din ka mallaki gaskiya 100% a cikin sa? Waye gaya maka abin da kake yi ka mallaki gaskiya 100% a cikin sa? Ka bari sai ran da ka koma zuwa ga Allah, kaga Allah ya karɓa abin da kai, an baka takarda a hannun dama, sannan kake da damar ka buɗi baki ka ce kai ka wuce. Yasa Maulana Shehu Tijani, Allah ya kare da gare shi, yake gaya mana cewa wa aminu makarullahi billahi jahilu, wa khaifu makarullahi billahi arifu, wala arifun illa minallahi khaifun, wala jahilun illa minallahi garifu. Haka Shehu Tijani ya ce